Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Baiwan waɗannan malamai ba da an ritsa da mu. Jama'a, muna fahimta? Duniya ba a sallama mata, duniya ba a sallama mata. Duk wanda ya sallama mata, to ya ɓata lokacinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Tsokaci bisa karatun da muka yi satin da ya wuce da abin da muka ja hankali kan irin abubuwan da suke faruwa a cikin mutanenmu. Akwai abin tausayi ga wadda addininsa bai dame shi ba. Akwai abin tausayi, akwai abin tausayi. Abu na farko, kai musulmi, ka yarda kai musulmi ne. Ko bacci kake, ya kamata in an zo a gane kai musulmi ne kana bacci. Kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka, kar ka yadda ka dinga ɓoye addininka. Ni'ima ce, falala ce, baiwa Allah ya maka. Kai musulmi ne, kai musulmi ne. Kana da tsari, kana da tsari. Abinda ya dace ka yi a matsayinka na musulmi, ka tsaya ka yi. Ka daina rufa-rufa akan maganan addini, ka daina rufa-rufa akan maganan addini. Abubuwan da muka yi ta magana na waɗancan abubuwa da suka faru akan wannan da ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yadda mutanenmu suka zo suka yi ta kalankuwa akan abin. To sai gashi a shekaran jiya ko shekaran jiya waccar, wata baiwar Allah Harira an kashe ta da 'ya'yanta. Yanzu kun ji su? Kun ji su? To wannan ba abin tausayi ba ne? Ai idan kai comrade ne na gaskiya, to tun da ka yi magana akan Deborah, sai ka fito ka yi magana akan wannan, in kai ba munafiki ba ne. Haka ne. Ya kamata yadda ka fito kai bidiyo akan wannan, an ɗauki doka a hannu, wannan ma ai doka suka ɗauka a hannu. Ya kamata ka fito ka yi magana. Ku kuma al'ummar musulmai, ku zama wayayyu, ku fahimci waɗanda manufarsu addini da waɗanda manufarsu cin kafin addini. Yanzu yadda aka ɗauki ɗumi a ƙasan nan a maganan Deborah, yanzu wannan kun ji wani abu? Ina masu fitowa su yi bidiyo? Ina 'yan siyasan da suka fito suka yi ta maganganu? Ita wannan me ta yi? Ita wa ta tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? ‘Ya'yanta wa suka tsokana? Me yasa ba da ku zama adilai ba? Idan kai comrade ne, a je ma kai addini bai dame ka ba, ai duk abin da aka yi ba daidai ba, yadda ka fito a tsakanin kwana ɗaya biyu kai waccar magana, sai ka fito wannan ma ka yi magana. Mun san ka yi balancing, addinin bai dame ka ba, amma dai kana kare hakkin mutum, to ya kamata ka fito ka yi magana. To su jingina kansu zuwa ga musuluncin kyamarsa suke ji. Su fito a ce su wane ma suna magana da sunan musulunci suna kyamar haka. Amma dai an yi abin kunya, amma dai an yi abin kunya. Ita waccar ɗaya ne aka kashe, wannan kuma su huɗu ko shida aka kashe, aka kashe. Kuma abinda wallahi ba su gane ba, kaga mutanen nan, Alhaji Usman, ba za su yadda da su ba. Mu mun san wallahi ba da ku gamsar da su ba, kuna ɓata lokacin ku. Mu Allah ya gaya mana, tuhibbunakum wala yuhibbunakum. Mu mun wuce wajen a Qur'ani, mun wuce. Na farko dai, duk dabaranka, mutanen nan wallahi ba za su zaɓe ka ba. Mu ɗin dai da kake mana kallon gida dawo, mu ne masu jefa ma kuri'a. Wallahi ba za su zaɓe ka ba. Idan kuma waɗanda suka yi abin Deborah duk ka kama su ka kashe su, wallahi ba za su zaɓe ka ba. Ba za su yi ka ba, ba za su yi ka ba, ba za su yi. Mu ɗin dai, mu ɗin dai, mu ne masu fita mu ma kuri'a. Ba za su yi ka ba. Wallahi su da su zaɓe ka gwanda su je gida su kwanta. Ba za su yi ka ba. Kai ne baka gane ba. Duk wanda kake tare da shi, ko ba musulmi bane, dole ka mai adalci. Haka addinin mu ya lazimta, ka mai adalci, ka mai adalci. Amma ka ɗauka kuma zai yarda da kai, wannan ɓata lokacin ka. Kuma muna magana cewa Biyafara da suke ta maganan Biyafara, Biyafara, su ba fa da siyasa suke maganan Biyafara. Kar ka ɗauka wai siyasa ce, kar ka ɗauka ra'ayi ne.
Inda za a ɗauki ƙasan nan kacokan a ce gashi ku mulki ƙasan na shekara 20 ko kaɗanku, sai bayan shekara 20 ko ku zaɓi a raba ƙasar, wallahi zaɓen raba ƙasa da su. Su zaman ne ba su so, kuma sai sun gajiyar da ku. Su ba suna yi bane saboda siyasa. Duk abin da ƙasar take da shi, su in an ce su zaɓa, da su zaɓa. Wallahi yau a ba su dama su kaɗa kuri'ar rabuwa da ƙasan, ko me da a ba su, za su zaɓi rabuwa da ƙasan. Zama da ku ne ba sa so, ba sa so. Kawai zama da su ne ba, zama da ku ne ba su so. Kuna ɓata lokacin ku ne, kuma da su kai ku bango. Tunda ba su so, ku rabu da su mana. Kuma za a zo gun su. Na farko dai ba da su bar ku ku zauna lafiya ba. Cewa su yi shiru, wallahi ko mulki kuka ba su, ba za su bar wannan move din ba. Wallahi ba za su bari ba. Ba da ku burge su ba, ba da ku burge mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu kuma mun san wallahi ba da ku burge su ba. Mu mun san ba da ku burge su ba. Ba da ku burge su ba. Kuma wallahi ba da su bar kashe mutanenmu ba. Ba za su bar kashe mutanenmu ba. Domin da aƙida suke abin, ba wai siyasa ba ce. Ba wai kura suke so su tayar a basu mulki ba. In aka ce yau su zaɓa da raba ƙasan da basu mulki, wallahi raba ƙasan za su zaɓa. So ne ba su so. Haka kuma su ma waɗannan yaran suka tashi suka samu wannan aƙidar abun iyayensu. Aƙida ce. Kuma haka da su ci gaba da yi. In ma ba ku ba su yau ba, gobe da ku ba su. In ma ba ku ba su gobe ba, jibi da ku ba su. Muna nan da ku kuma. Ba da ku zauna lafiya da su ba sai kun sallame su. Ku gamsar da su, ba za su gamsu. To amma dai ku yi adalci, ku yi adalci. Adalci shine kowane ɗan ƙasa a ma'auninku ya zama ɗan ƙasa ne. Kowane ɗan ƙasa ya zama ɗan ƙasa ne. Ku yi adalci. Ai mun yi magana a baya, mu matsayarmu ba mu gamsu da ababin hukunci mutane su dinga ɗaukan hukunci a hannunsu ba. Ba mu gamsu da haka ba. Amma ku sani cewa su mutane suna da yanayi da Allah ya halicce su akai. Ku musu adalci, ku musu adalci, ku musu adalci. Me ta musu, me ta musu? To mu dama mun san kashe wannan matan da 'ya'yanta abu ne mai sauki a gunsu, mu mun sani. Amma ku da kuka fito kuka yi Allah wadai, me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Me yasa kuka yi shiru? Ya kamata duk ku fito ku yi Allah wadai. To matsalar shine duk wanda ya fito yace zai yi Allah wadai din, to zai kalli, ai za a kalle shi mai kishin addini ne. Allahu akbar. Za a gan shi ashe wane ma yana daga cikin masu tsauran ra'ayin addini. To ka fito kawai ka bayyanar da addininka, ko ka fito an zalunci musulmi ka ce ba a kyautata ba, shi ma abun gudu ne. Wajen alakar ku da su, wallahi mu bai dame mu ba. Mun san wallahi da su kure ku, da su kure ku, ba wadda za su gamsu da shi a ciki. Kuma muna nan da ku, za mu ga wadda za su zaɓa a cikin ku, za mu gani. Mu ɗin dai, mu ɗin dai, mu ne masu fita mu kaɗa muku kuri'a. Yawwa, saboda haka muna jiran ku da 'yan siyasa da shugabanni da sauran jagororin al'umma, ku fito mu ji me da ku ce. Yadda kuka fito kuka yi magana akan na Deborah, muna jiran ku. Ku fito, ita ma wannan baiwar Allah da 'ya'yanta, ku fito mu ji me da ku ce. Yawa, in kuma kuna tsoron ku fito ku nuna cewa ku musulmai ne, abinda aka mata ba daidai ba, da mu haɗu a wajen zaɓe. Da mu haɗu a wajen zaɓe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Bawan nan ya yi hasara, ya taɓe, in ji manzo Allah, ga dukkan wanda Allah bai sa mishi tausayin bayin Allah ba. Duk wanda bai da tausayin bayin Allah, wannan bawa ya yi hasara, ya taɓe, in ji manzo Allah. Kaza mai tausayi, kaza mai tausayi. Shi yasa annabi ya faɗa wani hadisi: "Irhamu mi man fil ard yarhamukum man fis sama." Ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa, bayin Allah ne, dabbobi ne, kowaye, manya ne, ƙanana ne, shi kuma wanda yake sama sai ya ji tausayin ku.
Yana daga cikin alamar rashin Allah yake ɗeba rahamarsa da tausayinsa cikin baya idan aka samu mutane ba su da tausaya ma junansu. Amma in kuna tausaya ma junanku, sai tausayin Allah ya sauko jikinku. Amma idan ya zama cewa kullun damuwarku shine ganin bayan juna, wannan ya wannan sihiri, wannan ya wani hasada, kaga babu tausayi. Wani in ya shiga kunci, an fi so ya mutu a kuncin ko ya ci gaba da zama a kuncin, ba hanyar da za a ba a fito da shi daga wannan damuwar. To duk mutanen da suke wannan, shi kuma Allah sai ya ɗauki rahamarsu baki ɗaya. Dan sai kun tausaya, Allah sai tausaya muku. Annabi ya faɗa wani hadisi ke cewa Allah zai azabtar da waɗanda suke azabtar da bayansa a nan duniya. Ko ba ko mai aikin ka ne, gateman ɗinka ne, ka tausaya mishi. Akwai abubuwan da suna yana mai yawa. Sai ga yanzu menene, house girl ne, za a ɗauko ta gida a ce wanke-wanke za ta ga yi. Amma za a ga wanke-wanken, za a ɗauko wanki, a ɗauko duk wani bala'i a ɗora mata, wani lokaci har da buɗe gate ma ita ne. Ina tausayi, ina rahama anan, ina jin kai anan? Babu jin kai. In gateman ne, an fi so ya mutu a gateman din. Madadin za ka samu gateman ne yana gateman shekara 20 yana yi. Madadin a wannan lokaci ta to baba, tun da yanzu ka shekara 20 kana mana hidima, to yanzu ya kamata ka huta, ka nemi wani sana'a da za ka huta, ba wannan ba, ka ci gaba. Kowa ci gaba yake so a rayuwa. To zan baka naira miliyan 5 ko kuma miliyan 2 ko miliyan 3, na sallame ka, ka je ka kama wata sana'ar da tafi wannan, zan nemo wani. Ka kyautata masa ko ba kyautata ba? Ka ji kansa ko baka ji kansa ba? Ka ji tausayinsa ko baka ji tausayinsa ba? Kai ma sai Allah ya tausaya maka. Amma za ka samu mutane inda ka san an aiko su su azabtar da mutane kamar bayinsu, haka suke ganin dukkan wanda yake kasansu. Haka suke ganin dukkan wanda yake kasansu. Mai wanke-wanke ne, mai wanki ne, mai guga ne, waye waye, direba ne mai kai yara makaranta, ana ganin shi a matsayin bawa ne, bayi da galiho, bayi da yanci. Madadin ka riƙa dubawa cewa dan adam ne shi ma irin ka, yana da bukatan hutu kamar yadda kai ma kake bukatan hutu. Kai ma dan ai kana ƙarƙashin wasu ne, in su suka ce za su maka yadda kake mashi, gaba ka ji daɗi. To duka wayannan abubuwa za a riƙa dubawa. Akwai ɗaya daga cikin magabata, sarki ne fa, sarki ne. Sai aka shigo gida aka ga yana kwaba fulawa da kanshi. Sai aka ce, ah, ba ka da aiki ne a gidan nan da ba za ka iya sa ta ta kwaba fulawan ba, har sai ka kwaba da kanka, kana matsayinka na honorable? Sai ci, haba, mu zama masu tausayi mana, na tura ta ne ta yi wani aikin, kafin ta dawo sai nake rage mata wannan, bai kamata a haɗa mata double wahala guda biyu ba. Ka ji masu jin kai. To duka wannan za a gani abu kaɗan, za a ga in an yi kuskure za a ga zagi, cin mutunci, waye waye, inda ka san Allah ya aiko su. Duk gidajen masu kuɗin da za ga haka ake yi, babu tausayi, babu jin kai. To in mai gadi ne ya zo buɗe gate, yana minti 1 bai zo ya buɗe gate ba, ya dinga haɗuwa da balbalan bala'i ke da rana. Dan me ka baka zo ka buɗe gate da wuri ba? Akwai wani bidiyo da na gani, mai motan sai yasa ake cewa wai kaikayi yakan koma kanwa mashekiya ko. Wani bidiyo da na gani, mai motan ya zo ya faka, ya zo zai shiga gida, yana ta hon, mai gadi bai fito ba. Ko ashe a daidai lokacin ya zo zai sa giya, shi hau ya ji haushi, zai hankara gate ɗin da ya shiga kawai. Lokacin ashe matar shi ta zo, ita kuma da sauri za ta buɗe shi da ya shi ko ya hankara gate ɗin, gate ɗin ya fada a kansu. Kaga yanzu wa akan wa ya kare? Iyalansa. Kuma duka bai binci hakurin minti 1 ba, minti 2, minti 3, minti 5. To duka wannan zaka samu babu jin kai, babu tausayin bayan Allah. To ba yadda za ko Allah ya tausaya maka ya ji ganka, muddan baka tausayin mutane. Me ka shara ne zo ka shara, ka gan shi ya jikkata, ya wahala, yana neman naki na ci da kyar, na sha da kyar, ya ce nawa ne za ka kwashi shara ne? Ya ce naira 50. Da ko 200 ka bashi. Ka kyautata ko ka ji tausayinsa ko ka ji tausayinsa ba? Da ko 200 ka bashi. Yanzu kaga ya ce 50, kai kuma ka bashi nawa? Ka ƙara mashi 150 a kai. Zai ɗan ji sauƙi, zai ɗan ji sassauci, kai ma sai Allah ya tausaya maka. Sai ga mutum ya fi ƙarfin abin ba. In mai shara ya zo kwashe masa, ya ce naira 100, kuma ya fi ƙarfin daren, yana ce haba, ya za a kwashe naira 100, 70 ake kwashe min wannan, wato 30 ɗin nawa, me za ta re maka? Kuma ya fi ƙarfin abin. Madadin ya ba mashi ma ya ƙara mashi saboda wahalar da yake sha wajen ya samu abin da zai ci. Duka wannan yana babin wa.